Na'am. Jama'a, ku yi haƙuri, da service ya yanke ma za mu ci gaba yanzu. Malam sai ya ce ba a karɓar ruwayan ɗan bid'a muddan a bid'a shi ta kafir, wanda bid'ar da take fita da shi daga musulunci ne. Malam ce wa amma allazi la yakfuru bi bid'ati, duk kuma wanda bid'ar shi ba ta kafirci ba ne, ba ta kai ga kafirci ba, ba ta kai zuwa ga kafirci ba, kamar wanda zaka same su bidoyin da suke ita ce bid'a ta misali ko a idan an yi da sallah ce salati 10 ga annabi, irin kul huwallahu kafa uku, wanda dai ma anzalallahu bihi min sultan, da bid'o'i dai makamantan haka wanda ake yin su kanana kanana wanda bata kai su zuwa ga kafirci ba, wannan babu wannan malamai sun sa faktalafu, mala ya ce fi qubul ruwayatuhum ruwayatuhu, malamai sun saɓani wajen karɓar ruwayarsa. Waraja Imam an-Nawawi rahimahullah, Imam an-Nawawi ya wato ainihin rinjayar da anna ruwayatahu tuqbal, cewa ruwayansa, ruwayan dan bid'a wanda bid'a shi bata kai shi ga kafirci ba, ana amsa. Idza lam yakun da'iyatun ila bid'ati, maddar ruwayarsa ba wai tana kira ne zuwa ga bid'a ba, yin bid'a shi ba. Wala tuqbalu idza kana da'iyatun, amma idan bid'a shi ta zamanto yana kira ne, da'awa yake ma a zo a yi wannan ma bai ba makiyin annabi yake ganin sa, mala ya ce irin wa'annan ba za a amshi ruwayarsu ba. Da haka za ku ga irin bid'o'i yan bid'an da suke wannan zamanin, za ku ga bid'o'i yan bid'a ne mulhidai, mulhidai ne yan bid'an. Galibi za ka samu yan bid'an baya ba su kai irin mulhidancin yan bid'an yanzu ba, amma yan bid'an yanzu bid'ar su ta kai su zuwa ga mulhidanci, wasu ta fara kai su zuwa ga Musa wasu nassosi na Alkur'ani da kuma hadisan manzo Allah, wanda insha Allah idan lokaci ya ban mu za mu zo akwai katin da malam yake Musa azaban kabari, wanda kun ga bid'a shi ta fara kai shi zuwa ga Musa nassosin Qur'ani da hadisi akan wannan. Za mu zo mu yi raddi akan wannan insha Allah ta'ala. Malam sai ya ci gaba da cewa al-mubtadi'atu aksar man yaqau fil fitan. Yan bid'a za ku samu da yawan su suna fada cikin fitina. Wa qad hazara Allah azza wa jalla min al-fitani, kuma tuntuni Allah subhanahu wa ta'ala ya mana wato ainihin kashedi dangane da fitina. Faqala ya ce wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa. Ku ji tsoron fitinar da in ta tashi fadowa ba wai wa'inda suka jawo kai ta saba, har da wa'inda ba su ji ba su gani ba, yanzu Allah. Wa alamu, ku sani, anna Allah shadidul iqab, Allah madaukakin sarki mai tsananin uquba ne. Shi sa jama'a, irin abubuwan da ke faruwa irin wanda Allah ya ce wata ku fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa, wannan yana nuna mana cewa wajibi ne idan mun ga mutane suna yin barna mu tashi mu hana, mu tashi mu tsawatar, ba dan komai ba sai dan kar fitina su da laifin su ya shafe mu. Hadisi ne wanda ya tabbata daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yake nuni kan tsar idan mutane sun ga ana laifi ba su hana ba. Shine hadisi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kamar misalin mutanen da suke jirgin ruwa ne, da na ƙasa da na sama. Akwai waɗanda suke ƙasa, akwai wanda suke sama. To sai aka rasa ruwan da za a sha, na ƙasa sai suka rasa ruwan da za su sha. A maimakon su yi mana sama maganan cewa a ba su a ya rasa ruwa, suka ce za a yi ruwa mu bula ƙasa jirgin nan. Kuma na ƙasa na saman sun san cewa wa'annan ɗin suna ƙoƙarin za su bula ƙasan jirgin, sai suka ce ba ruwa ma mu da muke sama, tunda su suka bula su suka jiyo, su bula mana su za su sha ruwa. A zahirin kuma abu wannan bulawan da za su yi, ko shakka babu idan ruwa caci na ƙasa za ta ci na sama. Shine kwatankwacin idan kun ga ɓanna ana yi ku ki hanawa, ku bari suna yi kun ku cewa babu ruwan. Kamar yadda za ku ga wasu suna cewa wai ai in kana na babu ruwanka, ya ayyuhal ladzina amanu alaikum anfusakum la yadurrukum man dalla idha hadaytum. Sai suke ɗauko wannan ayan suke murde fasaran, ba su fahimci yadda fasaran yake ba. Wai kowa ya ta kan shi, ba ruwanka da wani, in ya bace ba ruwan shi, batan shi ba zai shafe ka ba. Ba haka ma'anar ayar take ba. Ana nufin idan kun yi kira mutum ya bace, ku ki karɓan shiriyar, to lalle kin karɓan shiriyarsa ba zai cutar da ku ba. Amma ba wai yana nufin hani ga umarni da mai kyau ba ne da hani da mummuna. Kuntum khayra ummatin, ga yaban da Allah ya ma al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. Kun kasance mafi alherin al'umma ita ce al'umma manzo Allah. Yayi Allah ya yaba wannan al'umma saboda kasance kuntum ta'muruna bil ma'rufi, kun kasance kuma umarni da an mai kyau, kuna cewa ayi kaza, ayi sunna, Wa tanhauna anil munkar, kuna hana abin da yake ba daidai ba, kuna cewa a bar biɗa, a bar shirka, a kama sunna da tauhidi. Irin haka Allah ya tsine ma Banu Isra'ila, Yahudawansu. Allah ya ce lu'ina allazina kafaru min bani Isra'ila ala lisani Dawud, sai ce wa Isa bin Maryam kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu. Allah ya tsine Banu Isra'ila ta harshen Annabi Isa da Annabi Dawud da Isa bin Maryam, wato Annabi Isa bin Maryam da Annabi Dawud. Aka ce dalilin da yasa Allah ya tsine musu, sun kasance ba sa hani ga mummuna an san ga ana yi. Amma irin haka wani sai zo ce in kai magana kan bid'ar da yake sai ce ka sa mishi ido, ina ruwanka da shi? In kai magana kan shirkan da yake sai ce ka sa mishi ido, ina ruwanka da shi? Ai muna jiye ma in fitinar ta taso ba wai ku kadai za ta shafa ba, za ta iya shafan mu. To dan haka ya zama wajibi mu hana ku aikata da abin da Allah subhanahu wata'ala baya so. Kuma hadisi ya tabbata, annabi ya ce marra aminkum munkar falyughayyirhu bi yadihi, duk wanda ya ga abu wanda yake mara kyau ya canza shi da hannunsa. Falyastati fa bi lisanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi. To amma sai ga mutane da basu fahimci addini ba, su ya suka ɗauki addinin. Addini yau tunda ya zama na kowa da kowa, kowa ma yana iya ba da fatawa, kowa ma malami ne, yana ganin gaza ya dace, kaza bai dace ba. Wannan shine abin da ya kai mu zuwa ga halaka. Wa qala azza wa jalla, Allah ya ci gaba da cewa wal falyahzari allazina yukhalifuna an amrihi, wa'inda suke saba ma umarnin Allah da umarnin manzo Allah su ji tsoron an tusibahum fitnatun, su ji tsoron fitina ta same su, aw yusibahum azabun alim, kuma wata azaba mai tsanani. Fa hal hunaka fitnatun akhdaru min mukhalafati sunnati rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa isyani amrihi? Akwai fitinar da ta kai saba ma sunnar Manzon Allah da kuma saba ma umarnin annabi? Sunna ɗaya, umarnin annabi ɗaya aka saba a yaki, aka saba umarnin sa, sahabbai suka sha wahala. Na sahabbai kuma wato nasarar su sai kuma galaba, a kuma aka yi galaba a kansu, ba dan kuma saboda saba umarnin manzo Allah. Annabi ya ce ku tsaya kan dutse kar ku sako, suka sako. Wa qad hassa annabi sallallahu alaihi wasallama ala al-a'mali as-salihati qabla wuqu'il fitani. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi kwadaitarwa kan umarni a game da abubuwa masu kyau kafin fitina ta auku. Fa qala, ya ce badiru bil a'mali fitanan ka qat'il laylil muslim. Annabi ce ku yi gaggawan aikata aikin alheri, akwai wata fitina wanda za ta faɗo kamar yankin duhun dare. Yasbahu ar-rajulu mu'minan, sai ga mutum ya waye gari yana mumini, wa yumsi kafiran, kuma ya kai yammaci yana kafiri. Ma'ana ya rasa imaninsa, fitina ta sa ya rasa imaninsa. Aw yumsi mu'minan, ko kuma ya wayi ya yi yammaci yana mumini, wa yasbihu kafiran, kuma ya wato ainihin kai asubanci yana kafiri. Yabi'u dinahu bi ardin min ad-dunya, yana sai da addinin shi da wani ɗan tarkacen duniya. Wannan shi abin da muke so jama'a su fahimta. Sannan mala ya ce al-mubtadi'u istadaraka ala shari'atin, istadaraka ala shari'atin, al-mubtadi'u istadaraka ala shari'atin li'annahu bi bid'atihi nasaba nafsahu mushri'an mukmilan lid-dini. Shi ko dan biɗa zaka same shi yayi kane kane kan abin da ya shafi shari'a, zai ya mai da kanshi matsayin shine mai shar'antawa, shine mai kammala addini. Allah ya kammala addini, sai ga dan biɗa za ce ai kaza ma addini ne, kuma kai fama da su su ce maka a tufau addini ne. Bayan Allah ya riga kammala addini, ya sa kanshi shine mai shar'antawa. Am lahum shuraka'u shar'u lahum min ad-dini ma lam ya'zam bihi Allah. Malam sai ya ce wallahu azza wa jalla, wallahi azza wa jalla qad akmala ad-din wa atamma ni'ima. Allah madaukakin sarki ya kammala addini kuma ya cika mana ni'ima. Kama qala subhanahu wa ta'ala, Allah ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati, sai ce wa raditu lakum islam ad-dina. Wannan wa raditu lakum islam ad-dina, ko zaka muku magana ta window ne. Wa raditu lakum al-islam ad-dina, wato yau ne na kammala muku addinin kuma na cika muku ni'imata, na yadda muku addinin musulunci ya zama addinin ku. Suratul Ma'ida. To tunda Allah ya cika addini, kamar yadda Imam Malik ya faɗa yake cewa duk abin da bai zama addini zamanin Annabi da sahabbai ba, ba yadda za a yi yanzu ya zama addini. Shine abin da Imam Malik ya faɗa. Sannan Malik sai ce wa bayyana subhanahu annahu bayyana fil Qur'anil Karim kulli shay. Ya Allah subhanahu wa ta'ala bayyana cewa ya bayyana komai cikin Alqur'ani, ba buƙatan wani ya zo ce ga kaza a yi. Qala azza wa jalla, Allah ya ce wa nazzalna alaykal kitaba, mun saukan maka da littafi, sai ce tubayyinan tibyanan li kulli shay, wanda yake bayanin komai da komai, wa huda kuma ya zama shari'a, wa rahmatan kuma rahama wa bushra lil muslimina, kuma bishara ce ta ƙwarai zuwa ga musulmai. Sai abu na 10 shine Abu na 10 shine yaltabisu alaihi almubtadi'u yaltabisu alaihi alhaqqu bil batil. Wato shi dan bid'a gaskiya da ƙarya yakan haɗe mashi, ya cakuɗe, ya gasa gane gaskiya. Li'anna al-ilma nurun yahdi Allahu bihi man yasha min ibadi, saboda shi ilimi haske ne wanda Allah subhanahu wata'ala yake shiryar da bayansa da shi. Wal mubtadi'u hurimat taqwa allati yuwaffaqu sahibaha li isabati al-haqq. Shi kuma dan bid'a an riga an haramta mashi samun takawa wanda zai datar da shi zuwa ga samun gaskiya, saboda bid'ar da yake ya zaba bid'a. Qala Allah ta'ala, Allah ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wanda suka yi imani, in tattaqullaha yaj'al lakum furqana. In kuka ji tsoron Allah, Allah zai sanya muku tsarabewa tsakanin gaskiya da ƙarya, za ku fahimci gaskiyar ku bita, ku fahimci ƙarya ku guje mata. Sai Allah ya ce wa Allah zai kankare muku mummunan ayyukan ku, ya gafir lakum, Allah kuma zai gafarta muku. Wallahu zul fadl azim, Allah subhanahu wata'ala ma aboci falala ne mai girma. Sai magana ta ƙarshe wanda za mu a nan za mu tsaya shine al-mubtadi'u yahmilu ithmahu wa ithma man tabi'ahu. Duk dan bid'a sai ka same shi yana ɗaukan zunubin sa da zunubin wanda ya bi shi kan bid'a. Shi yasa akwai abin tausayi ga dan bid'an da ya zamanto cewa a kullun yana kan bid'ar kuma yana kiran mutane su bid'ar, kuma yana so ya sunnanta musu da su har bayan rayuwarsa. Wannan ya ɗauko ma kansa bala'i mai girman gaske. Shine hadisin da ya zo daga Abi Hurairah radiyallahu anhu, ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, annabi ya ce man da'a ila huda, duk wanda ya kira zuwa ga shari'a, kana lahu min al-ajri, yana da sakamako misal ujur man tabi'ahu, misalin ladan da wanda ya bi shi. Ma'ana wanda ya bi shi za a bashi zanubin wanda ya bi shi. La yanqusu zalika min ujurihim shay'an, za a bashi ladan wanda ya bi shi idan kiraye akan alheri, ba za a tauye masa komai daga cikin ladansa ba. Wanda ya bi shi ba za a tauye masa wancan dan ya bi shi ba. Ma'ana wanda ya bi ka kan bid'ar ka za a bashi zunubin bid'ar kai ma za a baka dalilin wancan bid'ar da yayi saboda kai. In haka in shirya an sunna ne, haka za a baka ladan sunnar da kuma sunnan wancan, ladan da ka dora wancan akan sunnar, ladan dora wancan kenan akan sunna. Wa man da'a ila lalati mala ya ce duk wanda ya kira zuwa ga bata kaman bid'a, kana alaihi min al-ismi, yana da zunubi mithl atham man tabi'ahu la yanqusu zalika min athamihi shay'an. Wato duk wanda ya kira zuwa ga bata to yana da zunubin batan kuma yana zunubin wanda ya bi batar. Kenan wanda ya tattaro mutane a ce kaman guda 100 ya dora su kan bata, ya dora su kan bid'a, Allah idan ya mutu ya zai da zunubin dora su akan bid'a da yi? Ka san akwai matsala. Amma mutum ya zo ya ce wai shi malami ne, ka zo ka ɗauko alkyabba ka ɗora kai fankama wai kai mai ilimi, baka san daren da baka san bala'in da ka ɗauko ka ɗora ma kanka ba. Mu ko muna roƙon Allah in abin da muke ya ne mu daina, in kuma abin da muke ɗora mutane akai shiriya ne, gaskiya ne, Allah ka sa mu mutu akai kuma ka sa mutane su mutu akai. Kai ma ka fito kai irin wannan addu'ar, shine magana. To da haka matsala ce mai girma, amma wata hasabunahu hayyinan wa huwa indallahi mai azim. Suna tsammanin ƙarami ne, sun rena shi, amma a wajen Allah yana da wa? Yana da girma. Saboda yanayin gari na hadari, a nan za mu tsaya insha Allah ta'ala. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladan shi, abinda muka yi kuskure Allah ka yafe min da ku baki ɗaya. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.